Sana'ar sai da jaki dai sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi a ƙasar Hausa, kuma an daɗe ana irin wannan kasuwanci tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar. To a nan ina cikin wannan kasuwa ta Mai Aduwa da ke yankin Daura a jihar Katsina, tarayyar Najeriya, inda kamar da kuke gani ga jakuna nan wanda masu safarar su daga jamhuriyar Nijar suke shigowa da su a nan wannan kasuwa ta Mai Aduwa, inda 'yan Najeriya suke saye kuma ana ci gaba da cinikayya, akan ɗauke shi a kai shi kudancin Najeriya. Sakamakon irin samayyar da ake a wannan sana'a ta sai da jaki a kasuwar ta Mai Aduwa, yanzu haka matasa da dama sun rungumi wannan sana'a gadan-gadan, kamar yadda wannan matashin Audu Audu da ke fatocin jakunan yamin ƙarin bayani.
Sana'a ta kasuwanci na fatauci na jaki yana da matuƙar amfanu, saboda idan ka duba dukkanmu nan da ka shigo kasuwa, ka duba mafi yawan mu matasa ne a ciki, kuma duk inda matasa suka samu aikin yi, nan ne ake samun zaman lafiya a gari. Idan kuma babu aikin yi ga matasa, to lallai kan babu zaman lafiya. Saboda Allah, mu akan harkar sana'a jaki sai dai mu wa Allah godiya. Duk wanda ka gani a nan wurin, ta yiwu sana'a wannan da muke yi ita ta mai riga, ita ta mai wando, ita ta mai aure, ita ta mai gida. Hatta kan kaina ni ta ɗauki fansarin ɗina na je na yi karatu.
Wannan kasuwanci dai na jaki a kasuwar ta Mai Aduwa da ke jihar ta Katsina ta bunƙasa tattalin arzikin al'umma da dama, kama daga masu saye har ma masu saidawa tsakanin ƙasashen biyu. Wannan wani dattijo ne da ke kai jakuna a kasuwar ta Mai Aduwa daga jamhuriyar Nijar.
Eh, Malam Ibrahim sunana, kuma daga Nijar na zo. Inda nake sayar da jaki, na sayar na 40,000 40,000, na sayar na 30,000 30,000, na sayar na 20,000 20. Bayanin sayar da jaki, kun ba ni sana'a sayar da jaki. Da jaki da noma da kiwo shi nake kawai a Nijar nake amma. Na mallaki gonaki na noma, na mallaki gidaje, na mallaki shanu na kiwo, na kiwo na shan nono kan wannan sana'a.
Al'umman waɗannan yankuna dai sun ɗau sana'ar ta sai da jaki, sakamakon haka ma wasu gadarta suka yi. Abubakar Adidas ɗan majalisar dokokin jihar Katsina ne mai wakiltar ƙaramar hukumar Mai Aduwa, ya ce duk da yana majalisa a halin yanzu, amma bai da sana'ar da ta wuce sai da jaki, asali ma gadon ta yi.
Tun da ya tashi ina ƙarami, akwai yayyuna wannan sana'a suke yi ta dokuna da kuma jakuna. To tashi ni ma ya zama shine abin da nake bayan karatu. Don kusan ni a rayuwata ma, bayan ilimi da naje na yi, ban taɓa aikin gwamnati ba sai a wannan karin na majalisa. Wannan kasuwa ita nake yi ta jakuna da kuma dokuna. Wannan jakuna na ba da ƙarfi a kanta saboda muna da kwasomi daga kudancin ƙasar nan, daga Enugu, Anambra, Ebonyi, Delta, sauran suna zuwa sai jakuna nan su kai nan. Mu kuma mukan je Nijar mu siyo su, da sati mukan fita mu je mu siyo, mu zo kasuwa Mai Aduwa mu sayar.
Farashin jakuna dai a wannan kasuwa ta Mai Aduwa ya tashi daga naira 50,000 zuwa ƙasa, ya dai danganta da irin girman jakin da mutum zai saya.